Yakan yi tafiye-tafiye, amma bai fiye zama ko ya daɗe ba, saboda mutanensa. Lokacin da ya fito daga wajensa, saƙonta shi ne abu na farko da aka gaya masa. Duk da yadda yake so ya watsa ruwa a jikinsa, amma haka ya yanke dukkan wani uzurinsa ya nufi sassanta. Yanayin da ya tadda ta ya sa hankalinsa ya ɗaga. Ta jefa masa wani kallo da zai iya cewa bai taɓa ganinsa cikin idanunta ba. Sannan cikin kakkausan murya, ba tare da ta amsa gaisuwar da yake miƙo mata ba, murya mai cike da gargaɗi ta ce da shi, tun bai ida zama ba: "Wannan shi ne karo na ƙarshe da zan maka magana kan wani batu da ya shafe su. In dai ni na haife ka, ka dakatar da duk wani lalube da bincike da ka sanya ake maka kan Luba. Don ko ka samu Luba, ba za ka sake samun komai ba daga gare ta. Abdulaziz, kar ka sake ka tsallake gonata. Kar ka sake mu sanya ƙafar wando ɗaya da kai. A karo na biyu, ina sake gaya maka, ka ajiye duk wani abu da ya dangance su daga kwanyarka. Tun baka shigo gonata ba. Ka fuskanci abin da yake gabanka, wannan shi ne umarnina." Bata ba shi damar cewa komai ba, ta yi gaba ta bar shi a nan. Shi ɗin ma bai jin ko da ta ba shi dama zai iya cewa wani abun, saboda yadda kwanyarsa gaba ɗaya ta ɗinke. Ya juya cikin wani irin yanayi yana takawa, shi ma ya fice daga farfajiyar. Wani irin juyawa ya ji kansa yana yi. Yana jin gangar jikinsa kamar ba tashi ba. Karon farko da ya ji har cikin zuciya da gangar jikinsa, umarnin Ammi bai samu masauki a ƙwaƙwalwarsa ba. Yake jin kamar ba zai iya biyayya ga umarninta ba. Ya miƙe a hankali, kamar mai ciwon lakka ya soma takawa. Gaba ɗaya zuciya da ƙwaƙwalwarsa ta yi nisan zango a tunani. Kwanan shi 2 ko Ammin bata ga idanunsa ba. Yana cikin wani irin yanayi da iya tsawon rayuwarsa bai taɓa shiga ba. Ya ƙure tunaninsa gaba ɗaya kan hanyar da zai bi ya kawo wa kanshi mafita. Ya fi kowa sanin Ammin nashi kaifi ɗaya ce. Gaba ɗaya 'yan hamayya da abokan adawa sun gurɓata tunaninta. Tabbas duk wanda ya santa shekarun baya ba haka Ammi take ba. To amma kusan shi a kansa komai yake so ya ƙare? Shin wannan soyayya ce? Ko kuma gata ne? Zai iya cewa eh, amma bisa hasashe da tunanin mahaifiyarsa. Sai dai akwai tarin kuskure masu yawan gaske cikin dukkan hukuncinta da take yankewa, wanda takan ɗora komai ne bisa mizanin ramuwa da ganin ta cimma gaci. Ta cusa baƙin ciki da ɓacin rai cikin zuciyar maƙiyanta. Amma hakan gashi yana son shafar rayuwa da walwalarsa. Kamar kowanne lokaci, yau cikin kwana na uku, yana kwance shi ɗaya a falon shi sanye da singlet da wando. Idanun shi saman tafkekiyar TV da ke girke tana aikinta. Rabin hankalinsa na kanta, yayin da wani rabin hankalin nashin ya tafi wani tunani na daban. Shiru sashen yayi, babu motsin kowa. Don tun kwanaki ukun da suka gabata ya sanya Sunusi ya sallami dukkan hadimai da barorinsa, saboda baya buƙatar kowa bare a dame shi. Duka Ammi ta san da wannan, amma ta yi biris da shi. Labarin abin da ya aikata ɗin ya zo mata. Abu ɗaya take tsoro game da fargaba, sannan kuma ba ta da amsar hakan. Me Aziz yake nufi? Meye nufinsa na damuwa da yarinyar? Me yasa take ganin wasu alamu da take-take na son soma kaucewa umarninta? Tambayoyin da takan kwashe lokuta tana yi wa kanta, sai dai ba ta da amsar ko guda ɗaya. Tabbas, matuƙar ya zamto cewa ra'ayin Aziz ya soma sauyawa, babu shakka akwai gagarumar matsala da take hasashe za ta iya afkuwa. Ba ta fata da ko burin abin da aka shirya shi na wani ƙayataccen zamani ya zama tarnaƙi ga rayuwarta, ko ya lalata dukkan wani shiri da ta ɗauki tsawon lokaci tana yi wa rayuwarsu.
Gyara kwanciyarsa ya yi, ya soma gajiya da kwanciyar. Ya lumshe idanunsa yana sake matsawa ƙwaƙwalwarsa zuwa ga tunanin mafita. Kamar wanda aka tsakara ya buɗe dukkan idanunsa da sauri, sannan ya miƙe a sukwane ya zauna sosai saman kujerar. A sarari cikin ɗaga murya ya ce, "Yes." Sai ya soma lalubar wayar shi, wadda tun kwana 3 take a kashe, ya kunna ta. Babu jimawa ta daidaita. Saƙonnin Safuwa ne suka fara shigo masa iri daban-daban, sai na Abdulrashid, Jabir da sauran makusantan shi. Duka bai bi ta kansu ba, ya soma lalubar lambar Sunusi. Bugu ɗaya tak ya ɗaga. Cikin girmamawa ya soma miƙa masa gaisuwa. Bai amsa ba ya gaya mishi saƙon da ya sanya ya yi kiran shi. Kana ta ina? Ranka ya daɗe, ina can bakin sassa kamar yadda ka umarta. Ka ƙaraso ciki, ina son ganinka. Daga haka ya katse kiran, sa'an nan ya miƙe ya soma barin wajen. Bedroom ɗin shi ya tura ya shiga. Ƙayataccen toilet ɗinsa ya shiga. Ruwan wanka ya haɗa mai ɗumi sosai ya yi wanka. Kanan ya fito ya shirya kansa cikin wasu ƙayatattun kaya da ke nuna ainihin waye shi. Sun yi matuƙar karɓar shi da kuma dacewa da shi. Ya gyara sumar shi da kyau, ya sanya hula da ta sake ƙawata adon nashi. Sannan ya feshe jikinsa da turare, bayan ga na jiki da ya sanya kamar yadda ya saba. Ya zuba takalminsa da suke mahaɗi da kayan, sannan ya duba agogo. Zuwa yanzu ya san Sunusi ya jima yana jiransa. Don haka ya fito. Kai tsaye zuwa falon da sukan zauna su jiraye shi a duk lokacin da ya buƙaci ganinsu. Kamar yadda ya zata ɗin kuwa, ya same shi zaune saman kilishi yana jiransa. Yana daga tsaye ya yi magana da shi. Ka nemo min Sodangin. Ka shaida mata ina buƙatar yin magana da ita cikin sirri. Sannan kuma a gaggauce. An gama ranka ya daɗe, ya faɗa yana ficewa da hanzari. Kamar yadda ya fuskanci buƙatar ganawar tasu ta musamman ce. Hakanan ya samu kanshi da kasa zama. Burinsa kawai Sodangi ta iso. Ya tabbata komai zai zo cikin sauƙi. Yana da yaƙinin a yau za ta kai shi gidansu. Zai je ya ganta, sannan ya tabbatar da gaskiyar wanzuwar jininsa tattare da ita ko akasin haka. Tana daga tsaye a katafaren kicin na alfarma da ake amfani da shi wajen samar da abincin sassan Fulani Aisha. Dukkan wani abinci da Fulani za ta ci kusan yana ƙarƙashin kulawar Sodangi ne. Ɗaya daga cikin manyan amintattunta, waɗanda takan yi amfani da shawarwarinsu, musamman idan suka dace kuma suka yi daidai da ra'ayinta. Dudduba yadda ake gudanar da girkin take cikin natsuwar nan tata da kamalarta. Daidai lokacin da ta gama duba tattasan da aka gama markaɗawa, Kubura ta ƙaraso bayanta cikin girmamawa, murya ƙasa-ƙasa. Shugaba, Yarima ya yi aike, ya aiko Sunusi. Yana da buƙatar ganawa da ke yanzu. Shiru ta ɗanyi tana tunani. Don kusan tun dawowarsu daga Mexico, Fulani ta karɓi fiye da rabin aikinta a sashensa ta ɗora wasu. Bata san me yasa ba, amma tana tunanin hakan bai rasa nasaba da tarayyarsu da Bilkisu. Tana son sai tafiya ta sake nisa komai ya daidaita kafin lamuranta gaba ɗaya su koma can ɗin. Don kada ya zammana suna yawan ambatarta ta kasa ɓacewa daga bakunansu. Tana hasashe dukkan dalilinta baya wuce wannan. Ba tare da dogon nazari ba ta ce mu je, saboda jikinta ya gama bata cewa tabbas akwai abin da ke faruwa. Cikin kwanakin ta ga Yariman ya kusa sau uku. Kallon farko ta san akwai abin da yake damun shi. A matsayinta na wadda ta san shi tun daga yarinta zuwa girma. Kamar yadda ta zata kuwa, daga falon farko ta fuskanci matsala da damuwa kwance saman fuskar shi. Falon ya ɗauki shiru. Bayan fitar kowa, ya zammana daga ita sai shi. Cikin nuna kulawa da tausasawa ta ce, Allah ya taimaki Yarima, ko me yake faruwa?
Zan so na ji shi daga bakinka. Don na tabbatar akwai alamun matsala da damuwa a tattare da kai. Dukkan abin da bata sani ba, ya gaya mata. Bai ɓoye mata komai ba, da buƙatarsa na yin tattaki da kansa zuwa gidan su Bilkisun don tabbatar da gaskiyar lamarin. Idanunta na kallon ƙasan kafet ɗin, sai dai sun cika fal da hawaye. Tausayin Bilkisu yana tsananin ratsa ta. Ina ma a ce ta san gidan su Bilkisu? Ina ma a ce ta san inda za ta ganta? Lallai ba shakka, ko da zuwanta ko kai Yarima zai zama sanadin ƙarshen zamanta a masarautar Kaisa, da sai ta je. Tana hasashe da tunanin yadda rayuwa za ta kaya wa yarinyar. Rayuwar da za ta yi ɗauke da cikin da ba ta da iko ko isa ko ƙwarin gwiwar nuna ubansa. Za ta raini ciki cikin al'ummar da ba su san da zama ko labarinta ba ta taɓa aure ba. Me za su kalli cikin? Shege kenan fa. Tana ji a jikinta zancen cikin gaskiya ne. Tunda ita ɗin kusan shaida ce na dukkan abin da ya faru. Me ya sanya Fulani ta sauya haka? Me yasa zuciyarta ta zama wata iri bayan ba haka dukkan suka santa ba? Yatsunta ta sa ta ɗauke hawayen da suka gaza ɓoyuwa, sannan ta ce, "Iyakar zamana na jima ban ga yarinya kamar Bilkisu ba. Yarinyar da ke da dattako da kyawawan halayya da suka fi shekarunta yawa. Shekara 16, amma za ka tsammaci ta mallaki shekaru masu yawa ne. Ƙuruciyarta mai kyau ce da burgewa, duk da rashin gata da wanda zai damu da rayuwarta. Ina ji a jikina, zancen cikinta gaskiya ne. Ba shakka tana da ciki. Sai dai, ina neman afuwarka. Ina kuma mai jin daɗin shaida maka cewa ban san ko da hanyar gidansu ba. Mun rabu tun a airport da ita. Ban san ya aka yi ta isa gida ba. Ladingo da Luba su suka san ainihin gidansu. Sai dai su ma na jima da daina ganin gilmawarsu cikin masarautar nan." Idanunsa kawai ya rufe tsawon wasu mintuna ya gaza buɗe su. Hakanan ita ma shiru ta yi tana taya Bilkisu jin ciwo. Saboda ta san cewa Allah ne kaɗai ya san ciwon da a yanzu yarinyar take ji a ranta. Izini aka nema na shigowa. Bai iya ba da amsa ba, sai Sodangi ce ta ba da. Saboda ta fuskanci ɗan aiken daga sashen Mai Martaba yake. "Mai Martaba yana son ganinka. Ya yo aike daga sashensa." Sodangi ta shaidawa Aziz. Sai a sannan ya buɗe idanunsa da suka sauya kala. Haka kawai ya ji aiken ya sanya gaban shi faɗuwa. Abin da ba kasafai hakan ke faruwa gare shi ba. Ya motsa leɓɓansa da ƙyar yana amsawa. Sannan ya miƙe yana sallamar Sodangi ya sake shigewa ciki. Ya jima zaune yana ƙoƙarin kwantirolin kansa. To masu sauraro.